Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi, a baya mun tsaya ne a inda shi dai Kal bai sake magana ba, sai Kamil ya ajiye gun ɗin shi ma suka ci gaba da murmushi suna tafiya side by side kamar 'yan tagwaye. Kamil ya ɗan dube sa cikin kulawa ya ce, "Sa'ud, na yi kewarka sosai har ban san yadda zan faɗa maka ba." Kal ya daɗa faɗaɗa murmushi ya ce, "Ba ga ni ba." Kamil ya ce, "Haka ne. Zan zauna na tsawon daren nan tare da kai a gefenka." Junnut da ke maƙale a baya tana jin haka sai ga ta ta ƙaraso kusa da su. Ba yabo ba fallasa ta ce, "Ni kaɗai na koma gida kenan? Gaskiya ba zai yiwu ba." Suka yi murmushi. Kal bai ce komai ba. Kamil ne ya ba ta permission. Suna cikin zagayawa lokacin yamma ya fara yi sosai. Waje ya ƙara rufawa. Kamil da Junnut suna counter ana packaging kayan da ta ɗebo da yawa. Iya sa ranta duk don ta yi showing off ma Hilda, wai don kar ta raina ma Kal ɗinta aji. Shi kuwa Kal yana baya wayarsa ya yi ƙara, sai ya ɗan zagaya yana amsa wayar, caraf ya bi ta wani pink and white shelves na kayan mata. Duk abin da yake wajen pink da white ne, abubuwa kala-kala na 'yan mata, sai wanda ka zaɓa. Tsayawa yana ƙare musu kallo, wayar na kunnensa yana sauraro. Wasu shegun box ya gani wanda suka ɗauke masa ido. An rubuta "Girls Problem" a manne a edge ɗin da silver glitter, so majestic. Sai ya ɗauka box ɗin slowly ya buɗe ciki yana kallon kayan make-up ne na kece raini. Babu abin da babu a ciki. Kusa da shi kuma wasu manyan clay brown teddy bears ne masu angry and naughty face abin dariya. Haka kawai suka ba shi sha'awa sosai. Ga shi da ya sa hannu a kai babu wacce ta faɗo a ransa sai yarinyar da ya fi tunawa a kullum in ya rufe idanunsa. Yana buƙatar ya ganta yanzu. Zuciyarsa ya furta yana zaro wasu pink ɗin chocolate da ke wajen. All together ya haɗa. Ya san shi ba irin mazan nan ne masu ɓoye-ɓoye ba ne. Don haka ya kira attention ɗin service ya yi marking abubuwan da ya ga sun masa. Aka shiga tarkatawa ana bin sa da su. Lokacin su Junnut har an gama za su fita, tana ta leƙawa ko za ta gansa, sai ba ta hango sa ba. Ya gama call ɗin, amma da ya ga hakan ya mayar da wayarsa a kunne, don haka Kamil ya ce mata su je waje kawai kafin ya gama ya ƙaraso. Kayan da ya saya duka sun ci two packages manya, amma an yi packaging ɗinsu ne in form of order bags, don haka komai a killace yake kamar wedding gift. Yana fitowa sai ya samu har sun fara driving, sun gano shi lokacin yana shiga car ɗinsa shi ma. Amma along the way sai babu shi babu kamanninsa. Haka suka kai gida after 20 minutes. Kamil yana can sama a ɗakinsa, Junnut kam tunaninta yana kan hanya. One hour shiru, zai iso ne ba zai iso ba, sai ga shi har dare ya rufa babu shi babu alamarsa. Abin ya dame ta, ta samu Kamil da complain, a tare suka kira layukansa amma shiru baya shiga. Haka Kamil ya lallaɓa ta da cewa Kal ba zai taɓa kwana a wani waje ba, zai dawo anjima. Haka dai har bacci ta farka ba ta gansa ba. Da asubahi ma zaune take kanta kife da gwiwa a bakin gado, ta rasa me ke mata daɗi. Zuciyarta cike da cunkushewar tunani. Kar dai don ta ce za ta kwana a gidan nan ne ya ƙi dawowa. Ɓangaren Bahiya kuwa by 8 a.m. in the morning yau ba su da komai a school, sai da yamma by 4, shi ɗin ma extra class ne. Don haka as early as possible suka buɗe eatery lounge ɗinsu, suka fara aikin dafe-dafe cikin nishaɗi da jin daɗi. Simple snacks, drinks, smoothie da duk wani launin coffee da ice cream duk za a samu a wajen. Saboda haka mafi yawa waɗanda suke zuwa musu in ba 'yan African countries masu cin Nigerian dishes ba, to samari da 'yan mata ne student masu ƙiwar girki da son shaƙatawa. Yau da ciwon kai Bahiya ta tashi, don haka ba ta yi aikin serving order ba. Sai ta tsaya tana dafa coffee da sauran ƙananan abinci, Jasmine kuma tana serving order. Ƙarfe 8:40 dot wani mutum ne ya shigo eatery sanye da plain riga baƙi mai V-neck ta ɗan kama shi, kansa sanye da hular facing cap black mai shegen kyau.
Wasu sun ɗan kalle su, wasu daga ɗaiɗaikun customers da ke wajen kuma ba su kula ba, suna harkar gabansu. A last seat ɗin da ke facing end wall ya ɗaga wani high school kid ya zauna inda babu wanda zai ga fuskarsa face wanda zai kawo masa order. Yasmin ne ta zo a madadin Bahiya, sai ta ajiye masa venue plate a gabansa tare da cewa, "Sir, please, your order." Tana yi tana dubawa ko za ta ga fuskarsa da kyau, amma ba ta gani ba. Dama sun saba, yawancin customers har counter ake bin su a yi order, wasu ma daga inda suke zaune za su bayar, amma ganin shi ya ɗan bambanta shi ya sa abin ya ba ta mamaki sosai. Shi kuwa canko su kawai ya yi, bai yi browsing ba, ya ce ta kawo masa plate biyu da tea guda biyu. Cikin ranta take mamaki, ta juya gabas da yamma, abin ya daɗa ba wa Jasmine mamaki. Gani dai shi kaɗai ne a wajen, tambayar kanta take, how can he manage two plates and teas? To abinka da babu ruwanka da rayuwar wani. Sai ta juya ta tafi da sauri. Tana isa serving board kuwa gulmarsa ta fara yi musu. Dija ta ce, "Kin ga face ɗin shi?" Ta ce, "A'a, shi ne kuma zai ci abinci har plate biyu? Kar dai venom ne ya shigo mana, kin san shi da son cin abinci. Oya Kuku, go and check in. Oya Kuku, je ki duba, idan shi ne mu gudu, kar ya haɗa da hanjinmu ya cinye." Cikin raha Dija ta faɗa. Yasmin kuwa fargaba abin ya sa mata, ta ce, "A'a, ni dai ba zan iya komawa ba, ni tsoro ma nake ji. Kuma bai nuna min ainihin fuskarsa ba, amma dai ina ga mutum ne." Suna ta hirarsu suna ba da abincin, Bahiya ba ta ce musu komai ba. Cikin ranta take tunanin ko waye wannan ɗin, haka kawai take jin wani iri yau a ranta. Tunanin rayuwa ya fara yi mata yawa, musamman saɓanin da ya ɗaure mata walwala a fannin Sadat da Subaya. "Bahiya, je ki serving ɗin shi," Jasmine ta katse mata tunani. Da sanyin murya ta ce, "Okay." Ba ta wani so ba, amma haka ta bi ta tare suka ɗebo abincin a tray suka nufo sa. Yasmin ce ta fara ajiyewa ta juya, ita kuma a hankali ta ƙaraso tana yi tana kallon bayansa, tana kuma zuwa dab da shi bugun ƙirjinta ya sauya. Wani fat-fat take ji kamar wanda za ta yi gamo da aljani. Sai ta basar ta taho ta bayansa don ba ta gane sa ba, slowly ta ajiye serving tray ɗin. Caraf sai idanunta suka faɗa kan hasken fatar hannayensa da ke sakaye da wata muguwar Royal Oak chain watch. Numfashinta cak ya ɗauke, a hankali ta lumshe idanunta ta kuma buɗewa. Cikin tsananin bugun ƙirji mai tafe da mamaki zuciyarta ya ce, "Khaldun." Kamar wanda yake ji kuwa ya ɗago kai ya kalle ta. Ai suna haɗa ido hannunta ya fara rawa cikin mamakin ganinsa. Kallon juna suka tsaya yi cikin wani irin tsumayi mai ban mamaki cikin ransa, har da mamakin yadda ta ƙara yin fresh ta goge. Ɗan ramar da ta yi ma shi sam bai gani ba. Cikin wannan yanayi tuni idanunta suka sauya kala suka cicciko ba tare da ta san dalilin hakan ba. Ganin za ta iya jawo attention ɗin mutane a kansu da rawar da jikinta ya shiga yi, ya sa ya riƙo hannunta da tray ɗin ya taya ta saukewa kan tebur ɗin. "Sit down," ya furta mata kamar wanda bai son kowa ya ji muryarsa ko ya gane shi. Tana zama tana daɗa dubansa. Involuntary sautin muryar ya furta, "You." Sai ya daɗa matsowa a hankali zuwa cutie surprise face ɗinta, yana binta da wani irin yasasshiyar kallon bege mai shiga rai. Ya ce yana sa yatsa a kan half wet pink leɓɓansa. Wani idon ta tsira masa da alamar bata san ta yi haka ba, komawa ya yi da baya kaɗan, sai ya zare cap ɗin ya bar sumar kanshi tare da jingina kai yana kallon ta direct. Har za ta yi magana kenan sai ta ji ya ce, "Serve." Ta ce, "Okay." Cike da sanyin kamala ta lanƙwasa kamar wata marainiya. Ta shiga buɗe plate ɗin tana ajiye marafansa a gefe. Guda biyu ne, that means nata da nashi. Ya yi order, haka ya sa ta suka fara cin abincin tare. Suna yi suna kallon juna. Ba wanda ya ce uffam. Duk da ma da ƙyar zuciyarta ya amince mata da cewa ba mafarki take yi ba. Tana ganin su Yasmin suna leƙowa, amma ta ɗan kashe musu ido, alamar kar su damu da ita. Ruwa ta zuba a cup ta miƙa masa, ya karɓa kamar wanda zai sha, amma sai ya kawo saitin bakinta. Ya shiga bata ruwan slowly tana karɓa. Sau biyu ta kurɓa ya sauke cup ɗin ya bi ta da wani close look yana duban yanayinta. "How are you?" Bakinsa ya furta ya kuma ƙure ta da sanyin kallo alamar yana mai sauraron ta. Spoon ɗin ta fara ajiyewa, ta ɗan yi shiru ta sauke kanta ƙasa. Zuciya tuni ya mule cikin tunanin duk abubuwan da suka same ta tun bayan rabuwarta da shi har yau. Can sai ga hawaye suna zubowa da kansu. Bata san me yasa ba.
Amma hakan kawai take jin shauƙin gaya masa duk wani halin da take ciki, musamman akan Sadat da Subaya. Sai dai kuma shaiɗan yana ta ƙoƙarin dasa mata tsoro da fargabar halayen maza. Gani take kamar a yanzu she have learned a lot of halin ɗan adam a wajen Sadat, to ta yaya Khaldun ɗin ma zai fahimce ta? Shi kuwa ya ɗau lokaci yana kallon ta a hakan. Da ya lura da halin da take ciki tun kafin ta sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya miƙe tsaye. Bai ce komai ba ya tashi ya fita ya bar ta. A fujajen sai ta miƙe ta shiga biyo sa a baya. Tafiya suke kamar ba su san juna ba. Har ya ja ta suka nufi wani waje wanda bai da nisa da shop ɗin sosai. Irin bishiyoyin nan ne masu ɗauke da cool down chairs a bakin wani fun pool ya zauna. A kusa da shi ta ɗan ɗofane cikin sanyin murya ta ce, "Khaldun sir, kai ne? Welcome." Sai ya ɗan juyo ya haɗe rai ya harare ta. "Ni fa lafiya ta ƙalau," ta faɗa slowly tana neman sauke kanta ƙasa. Ya ce, "Shi ne kike min kuka? Did you have any problem? Ko dodo kika gani? Ga ni zan cinye ki ko?" Ya taɓe baki ya yi ƙwafa. Wani sassanyen hawaye ne ya sake sauko mata. Ta ɗan girgiza kai bata ce uffam ba sai ya juyo. "Ina tunanin kin gaji da karatun, makarantar ya ishe ki?" Ta ce a'a. Surprise ta ce, "Em." Ɗan ciza leɓɓa ya yi a yangance ya miƙe tsaye, "Okay, ni zan tafi, zo mu je can." Ruɗaɗɗen idanunta ta ɗago tana bin sa da kallo, bugun ƙirjinta na ƙaruwa. Ya miƙa mata hands, ba ɓata lokaci ta riƙo hannunsa. Tun kafin ta yi wani magana ya shiga janta suna tafiya har suka kai gaban wata baƙar mota da alamar nashi ne. Zai shiga driver seat ya mata alama ta buɗe seat ɗin baya. Tana buɗewa ta ga manyan packages ɗin da ya taho da su tun daga shopping mall, ya ce, "Take them out." Ba ta yi musu ba ta shiga fitarwa har ta gama da su a hannunta ta ƙaraso daidai ta inda yake ta jikin motar ɗan kaɗan ya sauke glass yana kallon ta. Wani 2 minutes silence wajen ya ɗauka kafin ya ce, "To a yi karatu lafiya." Sai ta yi masa shiru fuskarta a ɗan ɗaure. Ɗan share ta yi ya kau da kai kamar bai san tana yi ba. Yana kuwa kunna car ɗin ta fashe masa da wani kuka mai sanyi da rauni kamar wata mai jinnu. Sai ta juya za ta tafi abinta. Kashe motar ya yi a take wani lumshe idonsa. A bazata cikin saurin da bai san da shi ba ya sauko. Irin kukan da baka san dalilin sannan ba take yi. Ta ɗaura tafukan hannunta duka akan fuskarta har goshinta yana shirin taro zufa. Sai ya dakata ya zuba hannayensa a aljihu. Yanda ya tsime yana kallon ta kallo ɗaya ya ishe ka ka gane kukan nata na azabtar da shi. Har bai san ya zai yi ba. Ranshi a ɗan ɓace ya mata nuni da hanya, "Just go. Ki je aikinki, ni bana son shegen iya yi." Ɗan kaɗan ta turo baki a shagwaɓe ta ɗan kalle sa da grey watery eyes ɗinta, bata ce mishi uffam ba. Sai ta juya kamar za ta bar mashi shopping bag ɗin, amma kuma sai ta dawo cikin sanyin jiki ta ɗauka tana ɗan share fuskarta da tafin hannunta. So innocent kamar ƙaramar yarinya 'yar 4 years. Tuni yarintarta ya yi matuƙar tafiyar da imaninsa. Yanayin nata na mugun kafa tarihi a ransa. Tana ƙara one step bata ankara ba ta ji ya cakumo arm ɗinta cikin zafin nama. Ya ɗan ɗage mata gira. "Wai kukan me kike yi ne? Ki gaya min yanzu." Ɗan ɗaga muryarsa ya yi kamar wanda dama sun yi alƙawari ne ba za ta yi kuka ba har abada. Ita kuwa tuni ta ji ta ƙara ruɗewa cikin waswasi. Gaba ɗaya bata san me yasa da ta gansa a hakan kuka yake zuwar mata da yawa ba. Ɗan bincike hannunta take ƙoƙarin yi ba tare da ta sani ba. Sai ta ji ya jawo ta jikinsa dab. Ya mata rumfa da ƙirjinsa ya ɗan saukar da kansa cikin idanunsa ya sa nashi suna maida ma juna kallo mai saurin bayyana tsananin soyayya da tausayi. Wani ajiyar zuciya ne ya kuɓuce mata, ya sa hannunsa a hankali yana share hawayen da ke neman tare masa ganin abin da ke idanunta. Sarkin karatu da dafe-dafe. To ai ba ni na ce ki sa kanki school ko ki yi aikin ba. Har kin gaji ne ko? Kina so ki koma gida ne? Ki faɗa min. Ta girgiza kai ta ce a'a. Bai ce uffam ba yana binta da kallon nutsuwa. A hankali ya sa finger ɗaya ya lakato hawayenta ya nuna mata. "Me yasa kike kuka, um?" Bata amsa ba. Ya karkace lips ɗinsa da mafi sanyin sautinsa ya furta, "Na tsani hakan." Wannan sautin muryar nashi ta san yau da tana da ƙarfi babu yanda za a iya cewa ba za ta ji wani abu ba. Wani lumshe ido ta yi a slow ba ta buɗe ba. Wani feeling ɗin yarda ta ji ya bi jikinta sai da ta sauke ɓoyayyen nishi kafin ta samu nutsuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha ruwa lafiya.